Gwamnan dai ya sauke sakataren gwamnatin jihar Dr. Abdullahi Baffa Bichi da shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin sa Malam Shehu Wada Sagagi, sai kuma kwamishinan yaɗa labarai Malam Baba Halilu Dantiye da kuma wasu kwamishinoni guda huɗu. Baya ga wannan, an kuma sauya wasu kwamishinonin ma'aikatu, abinda wasu ke ganin ta wata fuskar yayi kama da ladabtarwa. Dama dai tun a baya a lokaci mabambanta, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sha fitowa fili ya bayyana wa duniya cewa yana da shirin yin kwaskwarima a kunshin kwamishinonin nasa. To sai dai tuni babbar jam'iyyar adawa a kanan APC ta bakin kakakinta Malam Ahmad Aruwa ta ayyana matakin gwamnan a matsayin wani ihu bayan hari. Tana mai cewa ya rigaya an bar kari ta ran tubani, kuma wannan ba zai ɗauke hankalin Kanawa daga gazawar da gwamnatin Abba Gida Gidan ta yi ba, a cewar sa.
Wannan shake up da Abba ya yi ai bai da wani amfani, domin dama dukkanin mutanen da ya cire mutane ne da zargi ya yi nisa a kansu. Na biyu, dama shi kansa SSG tuntuni sun daɗe da jingine shi, kuma dan abin nan ne da ake taking style. Ai gwamnatin Abba ba gwamnati bane, domin ba su da komi fa. Wannan rigimar cikin gidan tana nan ajiye, za su yi ta ko su yi yau ko su yi gobe ko su yi jibi, lokaci zai nuna. Amma ina so in gaya miki cewa mutumin Kano shine ya asara, mutumin Kano shine ya ƙirga bai ƙirga riba ba, domin daga ƙarshe gwamnatin mai taban mar faɗan daba har Ganduje ya zo ya gama shekara 8, baki taɓa jin da aka ce an yi faɗa a Rimi ko a Yakasai ko a bakin asibiti ko a wani waje ba.
Ga magoya bayan jam'iyyar PDP irin su Awwal Waro mai zane kuwa, cewa suke gwamnan yayi kyan kai, sai dai da so samu ne a ce gwamnan yayi faɗan 'ya'yan kaɗanya.
To ni matakin nan da aka ɗauka, na so a ce Abba ya ƙara faɗaɗawa ga baki ɗaya iwa harkar majalisar zartarwarsa garan bawul, domin in ka kalli Abba shi kaɗai yake yi abin da al'umma suke so ake wa kuma son barka. Ba za ka taɓa jin an yabi kowa fa a gwamnatin, sai dai a ce gwamna ya yi kaza, a gwamna waldan gwamna son barka.
Kenan kana nufin kwamishinonin bacci suka yi?
Ai ya shige bacci, duk a mace suke. Kuma na ji daɗi ai yadda Abba yi alkawari ice in suka ci za su yi rusau, kaga barna ce, kuma suka zo suka yi. E yayi alkawari ya ce duk kwamishinan da igaza tun a baya fa zai soke shi, zai saita mai hanya. To mu yanzu ta tabbatar mana da cewa Abba da gaske ike aikin zai yi.
Masana harkokin siyasa dai na ganin cewa akwai sauran kallo game da wannan dambarwa a siyasar Kanan, domin kuwa sai an zira ido an ga kamun ludayin sabbin fuskar da gwamnan zai shigar cikin kunshin majalisar zartarwar tasa. Dr. Kabiru Sa'idu Sufi na kwalejin share fagen shiga jami'a ta Kano ya yi mana tsokaci a kai.
Lallai wannan babban garan bawul ne da za a iya cewa ya zo da mamaki sosai, kuma akwai watakila wani shiri wanda gwamnati take yi a dalilin wannan garan bawul da dukkanin abin da gwamnati ta ce za ta yi, to watakila jama'a za su iya tunanin cewa lallai a wani sauyi na iya zuwa, duk da dai ba a kuma da wasu manyan dalilai ba, banda mutum ɗaya da aka ba da dalilin watakila rashin lafiya da ya sa aka ce ko an ci sauya shi. Sai dai yanzu abin da zai kara jan hankalin jama'a shine waɗanda kuma za su shigo a kunshin gwamnatin, su ma kuma wannan ne zai kara nuna ko menene shirye-shiryen gwamnatin a wajen aiwatar da canje-canjen da take niyyar yi.
Har kawo lokacin da muke haɗa wannan rahoto dai, gwamnatin Kano bata ayyana sunan sabon sakataren gwamnati ba da kuma sunayen waɗanda ake sa ran za a maye gurbin kwamishinonin da aka sauke da su. Sai dai tuni rahotanni suka ce manema sun fara karafkiya, har ma an so maganin gilmawar sakonnin fata na gari, musamman ma a kafafen sada zumunta.